Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Samiha ‘yar mace kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Kamal ne ya ce, Umma ki tashi miki bayanin komai yadda zaki fahimta. Tashi Umma ta ce, ina sauraron ka. Nan kowa ya samu wuri ya zauna ya nitsu. Kamal ya ce, a lokacin da aka fasa ɗaurin auren Anti Samiha saboda mummunan ƙazafin da aka jefe ta da shi, a lokacin ne raina ya ɓaci. Na ga ba zan iya jimre wannan bakin cikin ba, shi yasa ko gida ban shigo ba na nufi tashan motoci. Daga zuwa na ji ana cewa, Haɗeja, Haɗeja, sauran mutum biyu mu tashi. Sai na faɗa cikin motar, gashi bani da ko sisi. Bayan na shiga wani mutum shi ma ya shigo. Sai direba shi ma ya shigo ya tada motar. Sai da aka fara tafiya sannan yaron motar ya fara karɓan kuɗin motar kowa. Har aka zo kaina ni ban ma san me ake yi ba. Domin kuwa ina cin ina tunanin kasafin da aka yi wa ‘yar uwata Samiha. Domin kuwa ni ban yarda da cewa wai tana da ciki da kuma ciwon kanjamau ba. Bayan na san Samiha ita mai tarbiyya ce, domin dukkanmu mun samu tarbiyya a wurin iyayenmu. Ina cikin tunanin ne na ji yaron motar yana girgiza ni ya ce, kuɗin motan ka zaka kawo. Cewa na yi, ka yi haƙuri ba ni da shi. Nan fa ya fara jaraba wai sai na sauka a motan, gashi a jeji muke. Allah ne ya taimake ni wani mutum ya ce a bar ni zai biya min. Tafiya mai nisa muka yi har muka isa Haɗeja. Aka sauke kowa a tashan garin. Gari ne mai girma da kyau, ga wayewa. Amma a haka na kai shekaru 2 ina yawo a garin, ina bin almajirai, mu je karatu, mu je bara. Har na saba na san garin. Na fara sana'o'i kamar su dako, sai da rake, sai da ruwa. Har wata rana na turo kurar ruwata da niyyar tsallaka titi. Ashe ban kula ba, wata mota ta taho a guje. Da haka kawai ta ciki da ni akan titin. Yayin da ita kuma motar ta bugu da kurar ruwata. Ashe mace ce mai tuƙin motar. Da haka aka kwashe ni aka yi asibiti da ni. Ita kuma budurwan bata ji ciwo ba, sai dai ɗan buguwan da ta yi. Haka na yi sati ɗaya a asibitin har na farfaɗo. Amma abin mamaki, sai na ga budurwan nan tana kama da ni. Wanda akalla budurwan za ta yi sa'a da Anti Samiha. Budurwan ta kalle ni ta ce, bawan Allah, kamar mu da kai ta yi yawa. Ina ji a jikina kamar kai jinina ne. Ka ban faɗa wa iyayena ba akan na buge ka da mota ba, domin kuwa an hana ni tuƙi. Amma dan Allah yanzu ka biyo ni mu je gidanmu. Zan sa mahaifina ya baka jari mai yawa, domin na kai ɗin talaka ne. Amma sai na ki amincewa da na bi ta ɗin. Haka dai ta magiya, har tana cewa ina kama da mahaifinta sosai. Sannan kuma nima na kamar mu da ita sosai. Kuma ba kowa ba ne illa wannan. Ya nuna ɗaya daga cikin bakin matan da suke gun. Nan kowa ya dube ta, lalle kam ta yi kama da Ikram sosai. Kamal ya ci gaba da cewa, haka na bi ta muka je gidansu, ashe ita ɗin ahalin sarauta ce. Da haka da na ga gidan sarauta ne sai na ki shiga. Da ƙyar ta samu na shiga, kai tsaye fadar mahaifinta mai martaba Usman Abdulaziz muka wuce. Har gaban mai martaba ta kai ni, na kwashi gaisuwa. A ruɗe mai martaba ya tashi ya ce, Hanifa, waye wannan mai kama da zuri'ar mu kika kawo min? Nan Hanifa ta ba mai martaba labarin komai yadda aka yi ta kawo ni. Nan fa mai martaba ya tambaye ni daga ina nake. Ban ɓoye mai komai ba a kanmu na faɗa mar. Amma abin mamaki sai na ga mai martaba ya fashe da kuka. Nan fa hankalin fadawan da ke gurin ya tashi. Mai martaba kuwa ya ce, jini na ne, ashe wana Adamu da aka bani labarinsa, har ya je wani gari ya hayayyafa har ya mutu. Allah ya ji kansa. Nan mai martaba ya man hannu akan na matso gare shi. Na matso ya rungume ni. Ya tara kowa na cikin fadar har kakan mu tsohuwa. Wanda ita da Anti Samiha tamkar an tsaga kara, amma ta tsufa sosai. Nan fa kowa na gani na ya ce ni jininsa ne. Kakarmu ma tana gani na ta rungume ni ta ce, wannan jini na ne, yaro daga ina? Nan mai martaba ya bata labari na. Nan fa ta ringa kuka ta ce, ashe ɗanta Adamu ya daɗe yana raye, har ya tara zuri'a duk da ba su sani ba kuma a cikin talauci. Mai martaba Usman ne ya matso da kansa ya ce, tabbas Adamu mahaifinku ɗan uwana ne domin na samu labarinsa, don shi aka fara haifa kafin ni. A lokacin matan mai martaba Abdulaziz guda biyu ne. Mahaifiyarmu Inno ita ce ta biyu kuma ita Bafulatana ce. Mai martaba mahaifinmu ya daɗe da uwar gidansa Hajja bai samu haihuwa ba, amma yana auren mahaifiyarmu shekaransu guda ta haifo yayanmu wato Adamu mahaifinku kenan. Haka ya taso cikin gata har ya kai shekara 4. Ashe Hajja tana shiri a kansa ne da za ta kashe shi. Domin kuwa tunda ita bata haihu ba, ba ta taɓa yadda wata ta zo ta haihu ba. Ai kuwa har ta yi nasarar sace yayana Adamu. A lokacin shekarunsa 4, ta ba wani bawanta akan ya je jeji ya kashe shi ya binne gawar. Amma shi da ya tafi sai jefa Yarima Adam a ruwa, ya koma ya ce mata ya kashe shi. Haka aka nemi Yarima Adam aka rasa. Wanda iyayensa sun yi kukan rashin sa rana tsaka.
Babu irin neman da ba a yi ba, amma babu nasara. Har Inno ta fara jinya. Ashe a lokacin tana ɗauke da ciki na. To ko da suka ji za su samu wani ɗan, sun yi murna, amma Adam yana nan a zuciyansu. Bayan watanni Inno ta haife ni. Murna kam kowa ya faɗa ya yi ta, domin kuwa Adam ya tafi, Adam ya dawo. Tun ranar da aka haife ni, Hajji ta fara shirin yadda za ta kashe ni. Har wata rana jakadiya ta ji, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sanar da mai martaba. Ai kuwa mai martaba ya saka aka cafke ta. Ba musu ta ce ita saka aka kashe Adamu. Tunda ba ta haihuwa, wata ma ba ta ta ajiye ɗanta a gidan nan ba. Saki uku mai martaba ya mata, sannan ya ba da umarni a kai ta gidan yari, kuma har yau tana gidan yarin. Wani mutum ne ya tashi ya ce, tabbas sanda aka kawo Malam Adamu almajiranci yana da shekara 7. In mun tambaye shi ya sunan shi, ya ce mana Adam. Da alamu kenan a lokacin bai manta sunan shi ba. Kuma an ce ya taɓa faɗa cewa shi ɗan ƙauyen Haɗeja ne, wata babbar kasuwa. Da alamu kenan mutane da suka tsince sa su suka kawo sa almajiranta suka tafi suka bar sa. Nan Umma ta sa kukan daɗi ita da Samiha. Ashe da ma mijinta yana da asali, ita kam ta gode wa Allah. Yau gorin rashin asali ya ƙare musu. Nan Hanifa ta matso ta rungumi Samiha ta ce, ai kuka ya ƙare yanzu, kawai mu tafi domin dangi kowa da kowa ko yake jira. Nan fa gurin ya ɗauki kabbara. Umma ta ce, sai dai Samiha da Ikram duk suna da mazajensu. Nan Umma ta kwashe labarin komai ta ba wasu mai martaba Usman. Mai martaba Usman sai da ya kwalla, kuma ya ce wannan ƙazafi ba zai bar shi tafi a banza ba. Ko ma kuwa waye ne yau jinin su wannan ƙazafi? Nan fa Umma ta ce, ai wacce ta yi ma ga can hakki nan ya hau kanta ta fara hauka. Dama malamin da ya da ciwon ya ce mana, duk ran da wacce ta yi asirin in ta sake kallon Samiha za ta tauna wa kanta asiri, kuma hakan ce ta faru. Mai martaba Usman ya ce, ba hauka ba kuma me take sai na sa an kama ta. Ya dubi sarkin Gashuwa ya ce, abokina ina da mai laifi a ƙasar ka. Mai martaba sarkin Gashuwa ya ce, ka bar ta da kanmu za mu hukunta ta, na maka alƙawari. Nan fa mai martaba Usman ya ce, yana son ganin sarakanansa, mazajen Samiha da Ikram. Abin da ba su sani ba shine Safwan yana tare da su domin ya biyo su Umma amma ba su sani ba. Nan Safwan ya bayyana kansa a matsayin mijin Ikram. Ikram ko tana ganin sa daɗi kamar ta yi yaya amma ta maske. Mai martaba Usman ya ce, hakika mun gode, kai da mahaifiyarka kun mana halacci. Insha Allahu mu ma za mu muku halacci. Saboda haka Allah ya wa aurenka kai da Ikram albarka. Amin summa amin suka amsa da shi. Mijin Samiha angon yau din ne. Mai martaba Usman ya nemi ya bayyana kansa. Nan gaban mu ya fara faɗuwa domin tun fitowarsu Baffa Isu bai sanar da ita cewa Nasir ya ɗauki mota ya tafi. Don haka cikin ƙarfin hali mum ta ce, ranka ya daɗe, dama Samiha ba ita ɗaya bace ba aurensa. An kira sa ne akan ɗayar matansa ba ta da lafiya. To ciwon ta ne ya tashi, shine ana gama ɗaurin auren ya tafi akan mu za mu wuce da amaryan. Rinsa ido Samiha ta yi, dan ta san abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne ba. Ta so a ce Nasir yana gurin nan, ya ga asalinta, ya daina mata kallon tsana, sannan ya yadda kasafin da aka yi mata. Amma kash baya wurin. Mai martaba Usman ya ce, shikenan za mu tafi da ‘yarmu, idan mun shirya za mu kawo masa matarsa. Cikin raunin murya mam ta ce, a yi haƙuri ranka ya daɗe, mun yi da shi akan gobe za a kai ta Abuja wurin aikinsa. Don Allah mai martaba in ya so daga baya sai ta je ta ga danginta tunda amarya ce. Kuma ma ai za a iya zuwa a duba ta a Abuja. Mai martaba Usman ya ce, zan tambaye ta, idan ta amince za ta bi mu sai dai ku yi haƙuri. In kuma ku ta zaɓa za ta bi, shikenan sai ta bi kuɗin. Da haka mai martaba Usman ya dubi Samiha ya ce, yarinya ta, za ki bi su ne ko kuma za ki bi mu? Samiha kuwa cikin zuciyarta cewa take, in na ki bin mun ba mata adalci ba, domin kuwa ta so ni yayin da kowa ya ƙi ni, ciki kuwa har da ummana. Da haka zan bar kowa in bi mun. Kuma ma ai ko babu komai gidan masoyina za a kai ni, zan rinka ganin sa kullum. Duban Umma Samiha ta yi, ita ko Umma ta sunkuyar da kanta. Da haka Samiha ta ce, ka gafarce ni mai martaba, zan bi surkuwata kuma uwa a gare ni, in ya so daga baya na zo na ga family ɗina. Mai martaba bai so hakan ba amma ba yanda ya iya. Domin kuwa inna tsohuwa tunda kamar ba ta labarin Samiha tana kama da ita, ta fitinu akan sai an kawo mata Samiha. Shi ko Safwan cewa ya tafi da Ikram, amma daga baya zai biyo su. Haka taro ya watse cikin mutunta juna. Inda har gida fadawan sarkin Gashuwa suka je suka tafi da maman Ummi. Tana surutai wai ƙarya ne su Umma ba su da asali bare sarauta. Haka dai mutanen anguwa suna gani aka tafi da ita. Su masu Umma suka yi sallama da kowa suka kama hanyar Hadeja. Mam kuwa da mutanenta da kuma Samiha suka kama hanyar Damaturu. Ummi kuwa ta sha wahala iya wahala domin ɗan cikinta sai cire shi aka yi, don kuwa har ya mutu a cikin saboda duka da Alhaji Sammani ya mata. Kwananta 3 asibitin aka sallan mota, dama mam ta riga ta biya kuɗin komai. Haka Ummi ta dawo gida cike da kuncin zuciya, sai tsinewa Alhaji Sammani take yi, domin kuwa ya kai ta ya baro ta, ya riga da ya saka mata tsinannen ciwon nan. Ga bakin cikin da ta tarar na kama mahaifiyarta da aka yi.
Haka ta zauna tana kuka. Matan gidan kuwa babu wacce leƙo ta, bare ma ta san tana yi da ita ko ta kula ta. Dan haka Ummi tana kuka take cewa, lalle alhaki ne yake bibiyan mu ni da mamana. Silarai kun kai mu kun baro mu da guguwan shawaran da kuke ɗaura mamana a kai. Gashi yau ba a je ko ina ba, mun fara ganin sakamakon abin da muka aikata wannan mareniya. Duk shirin da muka musu gashi ya dawo kanmu, tunda mun rasa komai. Su kuma gashi yanzu sun samu komai nasu. Oh ni Ummi, na cuci kaina. Na biyo ƙaramin ƙwaƙwalwar mamana. Ina son ganku ne Samiha, na nemi gafaran ku. Haka Ummi ta yi ta kuka tana da na sanin abin da ta aikata, har ta gaji ba wanda ya kula ta. Domin su Larai tun da aka tafi da maman Ummi kowace ta shiga taitayinta a gidan. Kwanan Ummi 3 amma ko abinci babu mai bata a gidan. Ga jego da take fama da shi, ga tana ta zo gidan bata ga mahaifinta ba. Ta ma ji labari wai tattara kayansa ya gudu don kasu ja masa jaraba. Ga Ummi kowa na gidan kyamanta yake yi tunda suka tana ciwon kanjamau. Da haka duk ƙawayen mamanta suka juya mata baya. Abinci ma sai wanda yaransa suka ci suka rage ne suke dan samar da ci. Suna zaune a haka mai gidan ya zo, ya tashi kowa ya ce zai rushe gidansa zai mayar da shi shaguna. Da haka kowa ya kama gabansa. Ummi a ƙarshe gidan kakarta ta faɗa. Gashi dama kakar ta akwai ta da son abin duniya. Da haka suka faɗa yin bara. Domin kuwa Ummi duk ta yi baki ta rame, don kyawun da take da shi yanzu duk ya tashe. Da haka suke bin lungu da saƙo suna bara. Gashi ba ta da isasshen lafiya, ga tunanin halin da mahaifinta take ciki, domin kuwa ko labarin ta ba ta ji. Maman Ummi kuwa sai ta kai tsawon wata guda a gidan sarki ana horar da ita. Har ta dawo cikin hayyacinta ta san komai da ke faruwa. Kuka kam ta yi shi kamar me. Tun da gashi ɗan hakin da ta raina shi ya tsole mata ido. Don haka ko da aka sake ta sai ta yi sati guda tana jinya. Ta dawo tamkar kuncicciya don kwata-kwata bata dawo saiti kamar da ba. Da haka ita ma ta bi layin su Ummi wato yin bara. Damaturu. Mom kuwa tana ta ɗauko Samiha zuwa Damaturu, ta sake rage da matsayi a kanta tana gyara ta ciki da waje. Ita Samiha abin ma har mamaki yake bata. Wai a ce uwar miji ce mai gyara ta? Ba ta tsoron ta mallake mata ɗanta? Mom kuwa kamar ta san me Samiha take faɗa a ranta. Ta dubi Samiha sannan ta ce, Dauta, kar ki mamakin gyaran da nake miki. Ya zama dole in gyara ki tunda ina son ɗana. Kuma da wancan mara tsoron Allah ta mallake shi, gara ke ki mallake shi. Domin kuwa ba za ki taɓa ya kauce hanya ba. Samiha ta ce, haka ne mom, na gode. Yau tsawon wata ɗaya kenan da auren Nasir da Samiha. Amma ba irin wayan da mom bata yi wa Nasir ba, akan ya zo ya ɗauki matarsa, amma ko amsa kiranta baya yi. Da haka mom ta gaji ta shirya da kanta domin ta kai Samiha gidanta da ke Abuja. Da haka yau suka ɗauki hanyar Abuja. Da wuri mom da Samiha suka shiga Abuja. Kai tsaye gidan Nasir suka wuce. Da yake mom ta san gidan tun kafin ya auri Basma. Da haka ta tare mai taxi ya kai su har kofan gidan. Mai gadi yana ganin mom ne ya ba su hanya suka wuce. Sallama suka yi ta yi amma babu wanda ya amsa. Haka suka murda kofan falon suka kutsa cikin falon. Amma abin mamaki, Nasir ne kwance akan kujera tirisita. Hannunsa na riƙe da remote. Basma kuma tana kwance akan ruwan cikinsa, ta ɗaura kanta akan ƙirjinsa. Da sauri Samiha ta rintse idanta, saboda wani abu ta ji ya taso mata. Ji ta yi kamar ta je ta hankaɗe Basma akan ƙirjin mijinta. Shi ko Nasir da Basma kallo suke suna dariya, alhalin duk sun ji irin sallama da sum suke yi. Salati mum ta yi ta ce, "Oh ni Halima, yanzu Nasir kana jin duk irin sallamar da muke yi amma ka ki amsawa? Saboda wannan sallamin bai bata baka damar amsawa ba?" Nasir kuwa ƙoƙarin ta da Basma yake a kansa don ya gaida mum ɗinsa. Amma ita Basma sai sake yanka mishi take yi, tana ƙoƙarin ta yi kisin ɗinsa. Mom ta ce, "To bara ka ji, ga matanka na kawo maka ta kwaci ‘yancinta da kanta. Domin kuwa na gaji da aje ta aure na, tunda hajiyar taka bata baka izinin zuwa ba." A firgice Basma ta daga Nasir ta domin mom ta ce, "Wata irin mata kuma? Ai namijina bai da wata mata bayan ni." To kin makaro yarinya, domin kuwa wata ɗaya da wuce Nasir ya auri Samiha, kuma auren soyayya domin kuwa ke ba san ki yake ba. Da asiri kuka shawo kansa, kin ga kuwa ke matar toshi ce. Ita kuwa shi ya gani ya taya kuma aka bashi. Da haka kowace sai ta san matsayinta. Cikin masifa Basma ta yi kan Nasir ta ce, "Sweet, dama ya ta kake kana da wata matar a gefe daban? To bara ka ji, ni ba zan yadda ba. Ya zama dole ka sake ta yanzun nan a gaban wacce ta kulla auren. Don ba wata mace da zai san haɗa miji da ita, domin ni ba zan yi sharing love da wata ƙazama can ba marar aji." Ido mom ta yi wa Samiha, da haka Samiha ta shiga gaban Basma ta ce, "Ke, dakata, wace ce ƙazama marar ajin? Ke ce ko? Domin kuwa ni ban ga wani aji a tattare da ke ba, kuma kina cewa ba za ki share love da wata ba. To dama wa zai da kucaka irin ki? Don haka, Basma kike ko waye? Ki shiga taitayinki, domin ni Samiha ba zan ƙyale ki ba. Domin kuwa ni ba na ɗaukar reni." Nasir ne ya taso a fusace ce, "Mom, wannan mara kunya marasa." Dakata son. Mom ta dakatar da Nasir daga abin da yake shirin cewa.
Sannan ta ci gaba da cewa, dole Samiha ta kwaci ‘yancinta a cikin gidan nan, domin ko dukkan ku ba yara ba ne ba. Da haka in ka ga dama ka haɗa kan matanka, in ka ga dama kar ka haɗa. Ni dai abin da na sani ba zan taɓa bari yarinyar nan ta wulaƙanta ba. Sannan ta dubi Samiha ta ce, Dauta, mu je ki zaɓi ɗakin da kike so ki zauna. Ɗakuna uku ne a sama sai babban falo ɗin a ƙasa. Ɗaya kayan Basma ne a ciki, shi kuma ɗayan da kaya wanda Nasir ne ya zuba da sunan in sun yi baƙi. Sai ɗayan kuma kayan Nasir ne a ciki, shi ne kuma wanda Samiha ta ce tana so. Don haka Mom ta kira Nasir, ta ce masa ya kwashe duk wani kayansa mai amfani ya mayar ɗayan ɗakin. Nasir ya ce, haba Mom, ni gaskiya wannan shi ɗaki na tun asali kuma shi nake so, domin ko kayan cikinsa duk ya fi sauran ɗakunan tsada. Mom ta ce, kuma ya zama dole ka kwashe ba, ka koma wancan ɗayan ɗakin, domin kuwa amaryar taka mai tsada ce, ba lallai ba ne ka samu mace irinta. Nasir zai yi magana, Mom ta ce, ba na son fa musu ka sani. Bayan da Nasir ya iya, dole sai kwashe akwatinsa da muhimman takardunsa ya mayar ɗayan ɗakin. Samiha ta saka nata kayan a ciki. Mom ta zaunar da ita ta ƙara koya mata dabarun zama da kishiya da kuma mijin kansa. A nan Mom bata kwana ba, ta bi jirgin komawa Damaturu. Mom na fita, ita ma Basma ta jawo akwatinta wai za ta bar gidan. Nasir kuwa duk ya ruɗe sai haƙuri yake bata. Amma Basma ta ce, muddin kana so in
Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Samiha ‘yar mace kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Kamal ne ya ce, Umma ki tashi miki bayanin komai yadda zaki fahimta. Tashi Umma ta ce, ina sauraron ka. Nan kowa ya samu wuri ya zauna ya nitsu. Kamal ya ce, a lokacin da aka fasa ɗaurin auren Anti Samiha saboda mummunan ƙazafin da aka jefe ta da shi, a lokacin ne raina ya ɓaci. Na ga ba zan iya jimre wannan bakin cikin ba, shi yasa ko gida ban shigo ba na nufi tashan motoci. Daga zuwa na na ji ana cewa, Haɗeja, Haɗeja, sauran mutum biyu mu tashi. Sai na faɗa cikin motar, gashi bani da ko sisi. Bayan na shiga wani mutum shi ma ya shigo. Sai direba shi ma ya shigo ya tada motar. Sai da aka fara tafiya sannan yaron motar ya fara karɓan kuɗin motar kowa. Har aka zo kaina ni ban ma san me ake yi ba. Domin kuwa ina cin ina tunanin kasafin da aka yi wa ‘yar uwata Samiha. Domin kuwa ni ban yarda da cewa wai tana da ciki da kuma ciwon kanjamau ba. Bayan na san Samiha ita mai tarbiyya ce, domin dukkanmu mun samu tarbiyya a wurin iyayenmu. Ina cikin tunanin ne na ji yaron motar yana girgiza ni ya ce, kuɗin motan ka zaka kawo. Cewa na yi, ka yi haƙuri ba ni da shi. Nan fa ya fara jaraba wai sai na sauka a motan, gashi a jeji muke.